Jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda a nan jihar Kano. Biyo bayan umarnin babban Sufeto General na 'yan sanda na ƙasa, IGP Kayode Adeolu Egbetokun, PhD NPM, da kuma ƙudurin mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, CP Muhammad Usaini Gumel, wanda al'ummar wannan jiha suka yi wa laƙabi da fada da cikawa, wato umarni da ƙuduri na tabbatar da tsaro da zaman lafiya a wannan jiha ta ta Kano mai albarka, da aiki kafaɗa da kafaɗa tare da sauran jami'an tsaro da kuma al'umma. Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu nasara. Waɗannan matasa da kuke gani, idan za ku iya tunawa, wato a kwanaki mun kama wani matashi wanda ya je wani shagon sai da waya ya sato wayoyi har guda 106 da kuma laptop guda 9, wanda muka ja hankalin al'umma, musamman masu sana'a wanda suke da shaguna, su san suwa za su na bari a shagunansu, sannan kuma su san wuraren da za su na ajiye wato ɗan makullansu. Waɗannan da kuke gani wayoyi ne na sata wanda yawansu gaba ɗaya guda 890 Da waɗannan kuma kayayyaki da kuke gani ga su, wanda dukansu a shago aka sace su, kuma an haɗa baki da waɗanda suka san inda za a samu ɗan makullin shago ɗin nan aka kai ga satar waɗannan wayoyi. Ga su nan da kuke ganin su nan duk layi layi ne, kowanne suna da yawa, saboda yawansu sai muka lissafa su muka ajiye su a haka. Wanda kimanin kuɗin su da muka tambayi shi wanda yake da wayoyin, ya ce kuɗin iya waɗannan ya fi miliyan 7, kuma wanda aka sata sun fi miliyan 10 gaba ɗaya, wanda 'yan sanda aka kai ga nasarar wato samowa mafi yawanci daga cikin kayan. Wanda waɗannan matasa da kuke ganin su, ku tashi tsaye, su ake zargi, kuma ba ma zargi ba, su da kansu sun amsa akan cewa su suka aikata wannan aika-aika. Kai dawo gaba, ku dawo gaba, ku zagayo, kar ku taka fa, kar kuma ku ƙara wani cinikin akan ciniki. Kuma zo nan, ku zo gaba. Kai mun magana da ƙarfi, kallo ni nan. Me sunanka?
Mujittafa.
A kai mun da ƙarfi mana.
Mujittafa.
Da ƙarfi.
Mujittafa.
Mujittafawa.
Sale.
Shekarunka nawa?
19.
Ina kake da zama?
Duka Wuya.
Me maganar shaye-shaye? Tsakani da Allah za ka gaya mu.
Ba na shan komai.
To ba mu labari me kai ga ka a Bompai hedikwatar 'yan sanda. Gaskiya za ka faɗa.
Wayoyi na ɗauko a shago.
Guda nawa?
Guda 1000.
Guda 1000? To ba mu labari ya aka yi ka shiga shagon. Bayani za ka yi min cikakke na ji ka.
Wannan shi ne ya ɗauko min mukulli.
Ya ɗauko ma mukulli shi wannan.
Shi ne.
Ya kuke da shi?
Ƙanin manajan da yake zama a shagon ne.
Ƙanin manaja? To ina jin ka.
Shi ne ya ɗauko mukulli ya bani, ni kuma sai na je na ɗauko.
To kafin wannan ka ɗiba ya kai sau nawa?
Sau uku.
In ka ɗiba ya kake da su?
Siyarwa.
Kamar ka siyar nawa da nawa da nawa?
Business dai ake yi da su.
Kamar ka sami ya kai kuɗi nawa?
500,000.
Ya kai da kuɗin?
Ajiyewa ne.
Na?
Ajiyewa ne.
A gurin wa?
A gurin manaja ne.
To, kai wa ya baka wannan dabara akan cewa ka je a ɗauko maka ɗan makullin shagon mutum ka je ka masa sata?
Ba kowa.
Ya kuke da mai wayoyin?
Yayana ne.
Na?
Yayana ne.
Wane irin dangantaka?
Ta jini.
To a kai baka yi tunanin abin da ka yi wannan baka kyauta ba, wannan ai sai ka talauta shi gaba ɗaya. Baka tausaya masa ba?
Na tausaya mai.
Daga baya ko? Wannan shi da yake kusa da kai, ka ce wace rawa yake takawa?
Shi ne yake zuwa ya ɗauko makulli a gurin manaja.
To shi wanne me ake biyansa da shi in ya ɗauko maka?
Ana ba shi kuɗi kuma shi ma yana karɓar wasu wayoyin daga ciki ya siyar.
Ya karɓi wayoyi sun kai guda nawa?
Za su yi 200.
Guda 200? Kuɗi kuma a kuɗin ka bashi ya kai nawa?
50,000.
Na?
50,000.
50,000. To kai hakan ka kyauta kenan?
A'a.
Me sunanka?
Ahmad.
Da ƙarfi, Ahmad wa?
Ahmad Abbati.
Shekarunka nawa?
23.
A ina kake da zama?
Duka Wuya.
Me kai?
Makulli nake ɗauko mai yake zuwa ya sato wayoyi.
Ka san sata yake yi?
Eh.
Ka ce shekarunka nawa?
23.
Kai ɗin? Ta ganka kuma haka? Wannan ina ƙwage ne. To kai me kake da kuɗin in ka an baka?
Amfani kashewa kawai nake.
Kamar me da me ake da su?
Buƙatu na kawai nake da su.
Kana da budurwa?
A'a.
Kai fa? Kana da ita guda nawa?
Guda ɗaya.
Guda ɗaya? Kamar ita me da me aka siya mata a ciki?
Ba komai. Ba ma tare da su.
Yawwa, kace ka samu kuɗi ya kai nawa a wannan harkar?
Naira 50,000.
Ya kuke da mai shagon?
Mai shagon maƙocinmu ne.
To kai abin da kake ka kyauta kenan?
A'a.
Yanzu kai za a ce ka ci amana kenan ko baka ci ba?
Na ci amana.
To kamar yadda kuka gani, yanzu haka dai suna babban sashen binciken manyan laifuka da ke Bompai.
Wanda kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarnin gaba ɗaya a tabbatar da duk wayoyin da suka sata tsawon wannan lokaci da suka ɗauka suna wannan sata ba su ciwon kai ba, wanda alhamdulillah ga dai yunkurin 'yan sanda zuwa yanzu haka kun ga an samu waɗannan wayoyi guda 890, kuma kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni, kotu ta ba da umarni mu ci gaba da riƙe su a ci gaba da faɗaɗa bincike. Muna godiya ga al'umma da haɗin kai da ake ba mu. Saboda haka muna ƙara amfani da wannan dama mu ƙara jan hankalin al'umma akan cewa a sa ido, ba fa kowa za a yarda da shi ba. Sannan kuma wurare da ake gudanar da sana'a, musamman 'yan mukullaye da ake ajiyewa, a san inda za a na ajiyewa da kuma mutanen da ya kamata ana mu'amala da su. Muna godiya da haɗin kai da ake ba mu a kowane lokaci.